Menene zai faru idan ƙasar Isra'ila ta kawo hari ƙasar Iran a karo na biyu? Wannan tambaya ce da wani ya yi, ya ce cewar menene zai faru idan ƙasar Isra'ila ta kawo hari ƙasar Iran a karo na biyu? To, a hasashe abin da ya nuna da kuma wani nazari da bincike da muka yi, wato abin da hasashenmu ya nuna, matuƙar ƙasar Isra'ila ta kawo hari ƙasar Iran, za ta samu nasara a cikin kashi 100, za ta samu kashi 30 na nasara, wanda wannan hare-haren nata za su sauka, wasu za su sauka a ƙasar Iran ɗin, saboda ƙasar Iran ba ta san da wannan harin ba. Hakan wannan harin da ta kawo zai fusata ƙasar Iran, wanda ƙasar Iran za ta ɗauki wani irin mummunan mataki na mayar da martani, wanda wannan mayar da martanin ba zai wa ƙasar Isra'ila daɗi ba. Shin za ta iya harba makamai 2,000 a lokaci guda na roka? Eh, ƙasar Iran za ta iya harbawa. Ƙasar Iran idan ta harba waɗannan makamai 2,000 suka tafi zuwa ƙasar Isra'ila, makaman za su samu nasara, amma waɗansu daga cikin makaman, saboda ƙasar Isra'ila wato ƙasa ce nan mai manya-manyan Iron Dome, a kariyar sararin samaniya na radar kenan, tana da su barkatai da yawa, wanda idan ba a sa ta a ƙasa ta ɗaya na biyu ba, to za a sa ta a ƙasa na uku a mai wato mai yawan makaman kariyar sararin samaniya a duniya. Wanda idan ƙasar Iran ta harba waɗannan rokokin suka tafi har can guda 2,000, ƙasar Isra'ila wato Iron Dome ɗinta za su yi ƙoƙarin tarewa, wanda za su tattare wasu, amma waɗansu za su sauka. Waɗanda suka hallake suka sauka a ƙasar Isra'ila za su yi wa Isra'ila mugun lahani, lahanin da a yaƙin da aka yi kwana 12 ma wannan lahanin ba zai kai wannan wanda wannan wato makaman za su sauka ba, saboda ƙasar Iran ita daman ta gama target ɗin wato inda za ta hara. Wato waɗannan hare-haren idan ta kai su ƙasar Isra'ila, wanda hakan zai sa wato ƙasar Isra'ila wato ƙarfinta ta ji za ta fito da ƙarfinta gabaki ɗaya domin mayar da martani, dawo da martani wa ƙasar Iran. Wato waɗannan hare-haren na ƙasar Iran za su taɓa wato ma'aikatar tsaron sojoji na ƙasar, sannan kuma za su taɓa kasuwanci da kuma wato babban asarar rayukan mutane da dama, sannan kuma za su taɓa kasuwanci na duniya baki ɗaya, wanda ƙasar Isra'ila za ta yi ƙoƙari ta ga ta yunƙuro ta dawo da again ƙarin martani wa ƙasar Iran, wanda idan ta harbo waɗannan makaman wato na jirage kenan marasa matuƙa, tun da ƙasar Isra'ila ita dama wato ta ƙware a wajen wato yin amfani da jirage marasa matuƙa wajen kawo attack, wanda ƙasar Isra'ila za ta yi amfani da wannan, amma ƙasar Iran za ta yi ƙoƙarin tare waɗansu, nan ma waɗansu za su sauka, wanda za ta iya samun nasara kashi 5 cikin 100. To hakan zai sa yaƙi ya kacame a tsakaninsu, wanda mummunan yaƙi ne wanda ƙasar Iran za ta yi ƙoƙari ta ga ta lahanta ƙasar Isra'ila lahani, babban lahani, wanda ita ma ƙasar Isra'ila za ta ga bari ta yi ƙoƙari ta ga ta lahanta ƙasar Iran, wanda zai komar da aikin wato cibiyar makamin nukiliyar ƙasar Iran ɗin baya, wanda zai kawo tangarɗa a ayyukan da suke yi na ƙera makamai masu linzami da kuma wato a ayyukansu na yau da kullum. Wanda idan wannan faɗan ya hargitse, idan ba Allah ne ya kiyaye ba, to faɗan zai shafi ƙasashen da suke wato a kusa da waɗannan ƙasashen, domin abin zai taɓa su, sannan kuma hare-haren za su taɓa kasuwanci na duniya baki ɗaya. Ƙasar Iran dai za ta yi amfani da manya-manyan makamai da kuma jiragen da ta siya daga ƙasar Rasha, daga ƙasar China, ta yi amfani da su wajen tura su ƙasar Isra'ila. Za su kai manya-manyan attack, musamman a babban birnin ƙasar Isra'ila na Tel Aviv, wanda za ta rusa ƙasar Isra'ila. Ƙasar Isra'ila za ta yi da na sanin da bata taɓa yi ba, wanda hakan zai sa ƙasar Amerika ta fara yunƙurin yin tunanin cewar za ta iya shiga wa ƙasar Isra'ila, wanda idan ƙasar Amerika ta shigo wannan yaƙin, to abin da zai faru shine ƙasar Iran tana da makaman da za ta harba su ita fa har zuwa Washington, wato ƙasar Amerika kenan. Har can zai wato makaman za a shiga yaƙin ne tsakanin ƙasar Iran da kuma ƙasar Isra'ila da ƙasar Amerika, wanda ita kuma ƙasar Venezuela za ta yi amfani da wannan damar da ƙasar Amerika take yaƙi da ƙasar Iran, wato ƙarfinta da take ji da shi zai ragu, kaso kusan 40 zai hankalinsu zai koma zuwa ƙasar Iran, kaso 60 kuma wato suna nan a ƙasa. Shine ƙasar Venezuela za ta iya yin amfani da wannan damar wajen ta ga ta fara wato dawo da.
Ta fara kawo hare-hare cikin ƙasar Amerika, wanda hakan zai haddasa yaƙi, wato babban yaƙin da tun bayan da aka wato yi yaƙin duniya na biyu ba a yi irin wannan yaƙin ba. Zai sa yaƙin ya kacame, ƙasashe da dama waɗanda suke jin haushin ƙasar Isra'ila su shiga, kamar irin su Lebanon, Yemen da kuma saura. Sannan ƙasashen da suke jin haushin ƙasar Iran nan ma su shiga, kamar irin su Isra'ilan, ƙasar Amerika da kuma wato wasu ƙasashen. Sannan kuma wato ƙasar Rasha za ta yi amfani da wannan yaƙin da ake yi wajen ta ga ta ɗauke hankalin ƙasashe daga kanta, ta kai munanan attack wato ƙasar Ukraine, inda za ta yi wa Ukraine mummunan lahani, wanda mummunan lahanin da za ta yi wa Ukraine wato mummunan lahani ne mai girman gaske wanda ba ta yi irinsa a baya ba, wanda kuma duka wato hankali ba zai kai kan wannan mummunan lahanin da ƙasar Rasha za ta yi wa ƙasar Ukraine ba. Wannan hankalin jama'a daman gaba ɗaya ya karkata ne akan wannan yaƙin na ƙasar Iran da Isra'ila da ƙasar Amerika. To hakan zai sa a shiga irin wani yaƙi mai tsanani wanda ƙasar Isra'ila idan har ta ji wato matsi ya kai matsi, za ta iya yin barazana da makamin nukiliya. Sannan kuma idan ta yi barazana ga makamin nukiliya, ƙasar Iran ba za ta wato janye daga daina hare-hare ba ko da ƙasar Isra'ila za ta harbo makamin nukiliya. Amma ƙasar me zai faru idan ƙasar Isra'ila ta ce za ta ɗau matakin makamin nukiliya? Ƙasar Iran za ta ba ta wato damar ta harbo, wanda ƙasar Isra'ila wato kawai barazana ce, ba wai harba za ta yi ba, domin kuwa a ƙasar Amerika ba za ta ba ta damar ta harba ba, domin kuwa wato yaƙin makamin nukiliya ba ƙaramin abu ba ne wanda zai sa ma wato ƙasa ta fara tunanin ta harba wato makamin nukiliya. Wato yaƙin zai zama ƙazamin yaƙi wanda za a rusa ƙasar Isra'ila, za a rusa ta, wato za a kafa wani mummunan tarihi na ƙasar Isra'ila. Sannan kuma wato ƙasar Iran ma za ta yi wani irin lahani wanda lahanin da za ta yi ya fi na yaƙin da aka yi a kwana 12 na baya. Wannan za ta yi irin wani lahani, sannan kuma za ta rasa mutane duka ɓangarori biyun, wato za su rasa mutane, wato rayukan al'umma da kuma sojoji da kuma wato makamai na kariyar sararin samaniya da kuma wato makamai na jirage marasa matuƙa da kuma dai waɗansu abubuwa. Sannan za a yi asara, asarar da ƙasar Iran bata taɓa yi ba, ƙasar Isra'ila ma bata taɓa yin irin wannan asarar ba. Wanda hasashenmu dai wato da binciken da muka yi, a matuƙar ƙasar Isra'ila ta kai hari karo na biyu ƙasar Iran, to abun ba zai wa ƙasar Isra'ila daɗi ba, wanda ƙasar Isra'ilan ita ce za ta dawo da kanta ta nemi sulhu da sasanci domin a daina wannan yaƙin. To wannan dai shine abin da muka yi hasashe. Allah ya sa mu dace.